Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau Asabar. Muna 16 ga watan Zulhajji, hijira fiye halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yi daidai da ranar 22 ga watan Yunin miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a ranar jiya ne gamayyar kungiyoyi na fararen hula da ke cikin wannan kasa ta ta Nijar suka fito kwansu da kwalkwatan su tare da wasu daga cikin mazauna birnin Yamai, maza da mata, da suka fito domin kaddamar da wani sabuwar gangami na yekuwar wayar da kan al'umma na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma akan son kishin wannan kasa ta ta Nijar. Zaman taron da ya gudana a nan dandalin fahimtar juna, wato Place de la Concertation, da ke nan bakin harabar majalisar dokoki, ya samu halartar magabata na CNSP. Abokan aikin mu sun samu halartar wannan zaman taron kuma sun mana karin bayani ta bakin Kanal Ibro Basharu, jami'an tsaron da ke kula da jami'an tsaro a fadar shugaban kasa, ya ja hankalin al'umma na wannan kasa ta ta Nijar.
General Abdurrahman Tchiani na yi muku gaisuwa ƙwarai bisan wannan taro da aka kulla. Wannan gangami da an ka yi na kiran mutane don a ba su bayani bisan abubuwa da yawa waɗanda ke wakana nan a cikin Nijar. Mutane kuna ƙoƙari ƙwarai, kuma a ƙara ƙoƙari, ai ta ƙoƙari. Yadda aka ce ba a dambe ba a naɗe hannu ba, kowa ya naɗe hannun shi saboda dambe yanzu ne ya fara. Dambe yanzu ya fara don saboda mun tabbatar da waɗanga mutanen waɗanda mun kace su bar muna ƙasanmu sun tahi ga waɗanda sun ka tahi, waɗanda ke nan ga tahiya suna nan ga tahiya, waɗanda za su taya bayan waɗanga su ma taya za su yi. Don duk wanda bai gwada muna yana da niyyar ya bar Nijar ta yi zaman lahiya, ya bar Nijar ta ci unhwanin abin da gare ta, ya bar 'yan Nijar cikin zaman lahiya, ko na ciki ne ko na waje ne, to hita zai yi. Don ba waɗanda sun ka zo ba kaɗai, har da waɗanda annan da sun ka hita ba su nan ga niyyar barin mu lahiya, to su ba Allah ba ne. Allah muka sa gaba, Allah muke roƙo, Allah za mu roƙo, kuma shi ne in an roƙe shi ana samun galaba. Kuma muna roƙon shi, mun roƙe shi, za mu roƙon shi ya raba mu da waɗanda annan cikin ƙasa, da waɗanda suka gudu suka tahi. Allah ya raba mu da su, Allah ya tona musu asiri. Don waɗanda a cikin ƙasa muna neman Allah ya tona musu asiri, mu gane su, mu gwada musu lalle inda ma sun bi waɗancan waɗanda sun ka tahi, tahi musu alheri bisan zaman su na nan ga. Tunda mun gano da muna nan tare da wasu, muna tare da mutane, suna gwadin muna tare da su ko suna tare da mu, amman halin su ba halin waɗanda ke tare da mu ba ne, halin minahuci ne. Duk wanda a cikin minahuci, Allah ya tona mishi asiri, Allah ya tona mishi asiri, ya hito ga hili mu gane shi, sai mu gwada mishi da mu ba a yi munahuci. Dan duk wanda ya yi shi ya san abin da ya yi. Bisan halin tsadar rayuwa, kowa ya sani, mun sani, muna gani akwai tsadar rayuwa, wannan gaskiya ne. Kuma ƙoƙarin da muka yi na neman a ciyo kan wannan tsadar rayuwa ba kaɗan ba ne.
Babu ranar da ba mu neman yadda za a yi a ciwo kan wannan tsadar rayuwa. Amma babu abin da ya yi ƙarfin Allah. Muna roƙon shi kuma shi ne zai kawo wa ƙarshen wannan tsadar rayuwa. Ko da yake muna da waɗanda 'yan kasuwa waɗanda ba su nan ga kama muna kenan, suna cikin waɗanda muka cewa suna cikin ƙasa suna gwada amma suna tare da mu, amma munafukai ne, ba su nan tare da mu. Dan mun san akwai 'yan kasuwa waɗanda a tare da waɗanda sun ka bar ƙasa suna nan, suna nan suna ƙoƙarin su kama ma waɗancan ba mu ba, su sa abu ya yi tsada don mutane su tashi su yi zanga-zanga su ce ba mu nan ga yin aiki. Aikin banza sun ka yi, wannan ba ya hidda su. Waɗanda ke yin haka nan kin Allah yana tona musu asiri. Mu bakin ƙoƙarin da muka iya yi, insha Allah mun yi shi. Mun yi gaya muku, akwai Nijar samari marasa aiki suna da yawa, kuma mun ce za mu ƙoƙarin da za mu yi, bakin ƙoƙari, har wanda ma ya hi ƙarhinmu sai mun gwada don mu samo ma matasa aikin yi. Kuma wannan mun hara, mun hara shine in kun lura akwai aiki na gina kalasoshi. Gina kalasoshi da ake nan ga yi shine yau muka ce tun da dai ba mu da kuɗi isasshi, dole sai mun yi da namu ƙoƙari yadda muka iya yi. Shine mun kai kiran mutanen génie, génie militaire, dan aikin su ne aikin gina. Mun kai kiran su yau suna nan ga yi har ba iyaka. Sai suna yi muna block guda na classe uku da kayan da duk ya kamata a sa cikin classe, classe uku da tabulkinsu da komi da komi a kan miliyon 20 da jika 800. Abinda in aka ce ma in lokacin siyasa ne aka ce za a yin shi, kowace classe tana kai miliyon 30. To yau classe uku ne da kayanta su ne aka yi miliyon 20 da jika 800. Shine in kuna gani wuri da yawa ana gwadowa suna nan ga aiki. Kuma mutanen ga na génie da kun ka gani sun ɗauki yara samari 300, kullum jikka 2 ake biyan su saboda aiki wannan da suka yi. Kullum jikka 2 kowane ake biyan shi, su 300 ne cikin samari waɗanda muka cewa ba su da aiki, za a nemo musu aiki. Aka sami wani ɗan kwangila wanda shi ba a waɗanga waɗanda a tare da maƙiyanmu ba, shi ya yarda ya yi aiki yadda génie ke yi, a ba shi abin da génie ke yin classe uku wannan, shi ma ya yi su haka nan. Ko da yake génie suna da ma'aikata nasu, ingénieur kinsu, waɗanda su ba sai an biya su ba ne tun da sojoji ne da aikin gwamnati ne suka yi na soji. Amma shi bai ɗauki wannan ba, ya yarda ya yi muna aiki, ya yi kalasoshi yadda génie ke yin shi. Shi ma wajen mutum 100 yake aiki da su. Kenan in kun diba yau, kaɗan ne bisan abin da aka gare mu, amma mutum 400 ya zama an saman musu abin da za su ci, su ci da iyalinsu, jikka 2 kowace rana ba kaɗan ba ne. Wannan yahin muke yin abin da mun ka ce ne ɗaukar soji wannan da an ka gai, kowa ya ji ga télé da radio. Za mu ɗaukan mutum 10,000, samari 10,000 waɗanda za a koya ma aikin soji, a koya musu aikin hannu, a koya musu abubuwa da yawa waɗanda Ba ma yin soja kaɗai ba, ko da suna cikin soja suna yin shi, suna iya kuma can ƙauye can daban su samo wani abu su zo suna yin aiki hannu don su ƙara ci gaba da ƙasa, ƙasa ta ƙara ci gaba saboda abin da suka nan gayi.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nashi waje gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya sun gudanar da wata ziyara ta gani da ido a nan yankin Taskar, musamman ma domin ganin wato bututun man na man fetur da wasu 'yan bindiga daɗi suka lalata. Harin ta'addancin da wa'annan 'yan bindiga daɗi da ba a san ko suwaye ba. Da jin wannan labarin ne gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ya je domin gani da ido da kuma bayyana wa al'umma kan yadda a hali yanzu ake ci gaba da gyare-gyaren wannan bututun mai da wa'annan ɓata gari suka yi. Abokan aikin muna daga cikin rakiyar gwamna, musamman ma Kasu Mutari da Abdulrahman Ma'azu, ga abin da suka aiko mana.
Wannan ƙazamin aiki ya wakana ne a daren 16 wayewar 17 ga watan Juni da muke ciki, tsakankanin ƙarfe 11 na dare zuwa ƙarfe 2 na safe. In ana tune, a wannan daren daren sallah ne na layya. Al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya na hidima na tunkarar ita wannan sallah ta layya. A wannan lokaci ne waɗannan wato miyagun mutane suka zaɓi wannan lokaci domin kai hari bisa kan wannan bututun mai. In an lura, a tsawon kilomita wajen 300 ne daga wato wannan babbar na Damagaram, cikin kuma department in Tasker. Wannan ƙazamin aiki da waɗannan miyagun mutane suka shuka bisa kan wato wannan bututun mai, babu shakka ya kawo illa ƙwarai da gaske. Illa ta farko, mai ya zuba bisa kan tsawon metra wato 370, wanda ya kwarara tubarkalla, kuma har ya sa wato wurin ya zama tamkar tabki a tsawon metar 370, sannan kuma da faɗin metar wato 15. Bayan haka, a wannan yanki daji kai ya ji jiki, itatuwa sun ji jiki, haka kuma tsuntsaye ga sunan barkatai dubunnai a mace, haka kuma gurin tubarkalla ya ɗauki wani yanayi mara kyau. A taƙaice dai, illa ta yi illa game da wato wannan al'amari da kowa ya gane ma idan shi a wannan guri. Da jin wato wannan labari, tawagar mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ba ta tsaya wata wata ba, ta nufi wannan yanki. Tare da wannan tawaga ta mai girma gwamnan jiha akwai majalisar tsaro ta jiha gabaki ɗaya, wadda ita ma ta kwarara ta nufi wannan guri. Bayan haka akwai tawaga daga babban birni mai, daga ofishin ministan man feta da ofishin ministan gandun daji, haƙo da ruwa da kuma wato sha'anin yanayi, waɗanda su ma gabaki ɗaya suka kwarara suka nihi wannan wuri tare da ƙwararrun wato ma'aikata cikakku bisa kan wato wannan aiki na ƙasarmu da kuma na ƙasar China. Gabaki ɗaya aka ɗunguma domin ganin yadda al'amarin ya wakana, sannan kuma cikin gaugawa aka ba da umarnin ɗaukan ƙwararrun matakai na ganin yadda za a gyara wato wannan bututun mai. A gaskiya ba ƙarama asara ba ce wannan al'amari ya shawo ma wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, domin wannan babban arziki ne da yau gabaki ɗayanmu kwanmu da kwalkwatanmu muke tamaka da shi. A yau a ce wannan arziki ga ya zubde kacar a ƙasa, lalle dole ne kowa ci yatsa, dole ne kowa ya Allah wadai da irin wannan al'amari. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Iso Labo da ke jan akalar wato wannan tawaga ya nuna cewar kalkaji kalka ƙara, sun samu umarni za a ɗauki dukkan ƙwararrun matakan da suka cancanta masu tsanani don hukunta dukkan waɗanda aka samu da aikata wannan ɗanyen aiki ko kuma waɗanda suka kawo tasu gudunmuwa aka shirka wannan al'amari da ke tada hankalin al'umma yau a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. In ji mai girma gwamnan jihar Damagaram, yana da kyau kuma a ko'ina al'umma su buɗe idanuwa da kunnuwa su kawo dukkan gudunmuwar da ya kamata kusan hukumomi na bariki, kusan magabata na ƙasar nan, a sahun gaba Janar de Brigade mai girma wato Abdurrahman Tchiani, wanda ke tsaye tsayin daka don ganin al'ummar ƙasar nan ta yi unhwani da arzikinta, don ganin al'ummar ƙasar nan birni da karkara lalle mun huta daga ƙangin talauci da ake mu taɓi ana mana gori daga waɗansu ƙasashe. In ji mai girma gwamnan jiha, ta wannan hanya ce za mu cimma babban gurin da muke da shi ta samun cikakken 'yanci, gurin da ke shaƙe dai a zuciyar mai girma shugaban ƙasa Janar da Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine. In ji gwamnan jiha, ya ce tuni mun zo ma da ƙwararrun ma'aikata masana a bisa kan sha'anin bincike, daga ciki har da Usman Baidu, wanda yana ɗaya daga cikin ƙwararrun alƙalai, wato Procureur de la République, gatan alƙalai na ƙasarmu, tare da ma'aikatansa gabaki ɗaya na wannan yanki domin zurfin bincike na ƙididdige ya aka yi wannan aiki kuma su wane ne musabbabin wannan ɗanyen aiki.
Don haka kowa ya kwantar da hankalin shi, in ji mai girma gwamnan jiha, wannan ɗanyen aiki ba za mu bari ya huce haka ba. Duk abin da ya kamata mu yi cikin ƙasar nan tare da goyon bayan magabata za mu yi cikin ikon Allah don kare hakkinmu, don kare dukiyoyinmu gabaki ɗaya. Daga bisani kuma gwamnan jiha ya kasance a wannan wuri da ake kira da suna BVS, wato cibiya ce ta jami'an tsaro inda ake bin sau da kafa waɗannan ayyuka. Ya je da sunan shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tchiani, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP, don ƙara girgiza musu damtse. Haka kuma ya ja hankalinsu bisa kan nauyin da ya rataya a kansu. Tuni ma kan wannan aiki iko ya ɗauki ƙwararren matakai, sai dai kash, sai dai kash, Allah bai sa ba aka ci karo da su da irin waɗannan miyagun mutane lokacin da jami'an tsaro ke santari a waɗannan wuraren. Amma inda rai da lahiya ana yi yau da gobe, to babu shakka tono zai cimma ruwa ga magabatan ƙasar nan tamu, ga jami'an tsaro, don hukunta duk waɗanda ke da irin wannan niyya ta neman koma baya ga ƙasar nan tamu.
To amma an ce sau ɗaya ake taka sandan makaho. Sun taka sandan makaho, yau sun tsira. Za mu ɗaukan matakai ƙarfafa wanda nan gaba duk wanda ya zo to zai gamu da mu da yarda Allah bisa wanga hilin daga, tun da shi wanga mai arzikinmu ne. Ba za mu taɓa yarda mai wargi da arzikinmu ba. Duk matakan, duk hanyoyin da za mu bi mu kare wanga arziki namu, sai mun bi su da yarda Allah. Da wanda ya sa aka yi shi, da wanda ke da hannu, da yadda aka yi wannan bakin wanga ɗanyen aiki, za su yi bincike da yarda Allah. Mutanen ga idan suka shigo hannu, tunda mun fara samun wanda ke hannunmu, saura ma da yarda Allah za su shigo hannunmu. Za a musu doka daidai aikin da suka yi, daidai yadda doka ta tanada.
Mu sanar da ku a ƙarshe akan dawowar shi zawa nan cikin birnin Damagaram. Gwamnan jihar Damagaram ya yada zango a garin Gure, inda ya halarci wato masallacin Juma'a tare da magabata na huskar wannan departama da kuma tururuwar al'umma musulmi gabaki ɗaya. Aka yi roƙon Allah maɗaukakin sarki bayan sallar Juma'a domin ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, ya kare ƙasarmu da magabatanmu gabaki ɗaya daga miyagun wannan makiya na gida da kuma ƙetare. Allah ba mu damar cin wannan unhanin arziki da ya hore mana a cikin ƙasar nan tamu. Wannan shine kaɗai babban gurin da ke shaƙe a zuciyar shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tchiani, ya ga al'ummar ƙasar nan ta wadata, ta walala, tana cin moriyar arzikinta cikin kuma cikakken 'yanci.
Har yanzu dai a jihar Damagaram, musamman ma a garin Guna da ke cikin yankin wato gundumar Mirya, inda daga nasu waje malamai magada annabawa da kuma magabata na bariki da kuma na gargajiya ƙarƙashin jagorancin shugabar gundumar Mirya, Kaftin Ramatu Abdullahi Hamadu, suka gudanar da wani karatu na Alkur'ani mai girma tare da roƙo Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da damana mai albarka da tsaro mai kyau a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Hawwa'u Adamu da kuma Lawali Usaini, su aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A garin Guna, a ƙarƙashin jagorancin Prefect ta Murya, Kapitan Ramatu Abdullahi Hamadu, wakiltaccen hukuma na kominikin ta Guna, tare da haɗin gwiwar kwamitin nan da ke goyon bayan Majalisar Ceton Ƙasa, suka shirya yin karatu na Alƙur'ani mai girma, ma'ana sabka kenan, da kuma yin addu'a alƙunutu na Allah kare Nijar da dukkan wanda suke biyarta da shari na cikin gida ko kuma na waje. A wurin wannan sabga an samu halartar sarakai na gargajiya, musamman ma mai daraja Sarkin Guna da Sarkin Hulani da kuma wato Tambari na Damagaram. An kuma samu halartar malamai, almajirai da sauran al'umma ta garin Guna wanda suka huto dafifi domin yin wannan karatu na Alkur'ani mai girma, gami da yin addu'o'i na Allah kare Nijar da al'ummata da kuma Allah sabko mata damana mai albarka. A yayin da ya ɗauki magana, wakiltaccen hukuma na kominikin Guna, Diop Ige, ya ce wannan ba na farko ba ne kuma ba shi ba ne na ƙarshe na yin wannan sabka ta Alkur'ani mai girma da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala na ya kare Nijar da al'ummata.
Karatun Kur'ani wanda muka yi yau kuma muna yi shi kuma a gaba. Mahimmancin shi shine dai mu tallafa ma magabatanmu, shugaban kasan Nijar kuma shugaban CNSP da mambobi na gwamnati duka, mai girma Ali Lamine Zeine da ministocin duka. Nan ci gaba za mu yi da su, tunda ka gani gobe zan mu yi na a kuma nan wajen masallatan Juma'a, tunda Akwai ƙungiya mai zaman kanta da su Association Islamique na Niger sun ba da umarni kowane jaha, ko ina, ko lungu-lungu, mutane su yi karatun Kur'ani kuma a yi alkunut wannan. Kuma zan mu yi shi, ni da kaina zan shiga gaba, kuma ina sa kuma mutane su yi kowane gari da faɗin ku da duka. Insha Allahu wannan alkawari ne wanda muka doka kuma sai mu iza.
A yayin da ta ɗauki magana, Prefect ta Murya, Kapitan Ramatu Abdullahi Hamadu, ta fara da kai safifiyar godiyarta da sunan hukumomi na koli na wannan ƙasa ga wakiltaccen hukuma na Guna game da wannan fasa'a ta yin sabka ta Alkur'ani mai girma gami da yin alkunutu na Allah kare Nijar da al'ummata da kuma ya kare ta da dukkan wato masu biyarta da shari na cikin gida ne ko kuma na waje. Tare kuma da yin roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sabko ma Nijar da damana mai albarka. Mu bayyana muku da cewar a ƙarshen wannan sabka gami kuma da yin addu'o'i an yi yanka na wato Allah ya karɓi wannan roƙo ya kuma kare Nijar da al'ummata.
Daga nasu waje, mahajjata na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma jirgi na farko na gwamnati, a ranar jiya ne ya soma dawowa da wato mahajjata na wannan kasa ta ta Nijar biyo bayan kammala aikin hajjin wannan shekara. A ranar jiya mahajjata kimanin 304 ne suka sauka a hilin sauka da tashin jirage na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai. Akan haka ne ministan da ke kula da sifiri da kuma aikin gine-gine, Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, suka je domin tarban mahajjata na wannan kasa ta ta Nijar a nan wato hilin jirgi na Diori Hamani. Zulha Gambo na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Alkawali ya cika kamar yadda aka ajiye magana. A jiya jirgin farko na alhazan Nijar na gwamnati ya sabka a hilin jirgi na Diori Hamani. Mahajjata 304 ne suka iso a nan gida bayan sun kwashe wata guda a ƙasa mai tsarki. Ministan sufuri da gine-gine, Colonel Major Salisu Muhammad Salisu, ne ya tarbe su da sunan magabatan ƙasar nan bayan addu'a ta godiya ga Allah da ya sa suka yi hajjinsu lahiya kuma suka dawo lahiya. Ministan ya nuna godiya da jinjina ga kamfanin Niger Airlines. Minista ya jinjina ma kamfanin Niger Airlines da abokan aikinsu na Saudiya da suka cika alkawalin da suka ɗauka na kai alhazai lami lahiya. Daga nasu waje, alhazan da suka sabko daga jirgi su ma sun nuna nasu farin cikin.
Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wanga rana, da ya ba mu dama mun je mun cika kasukan musulunci guda wanda haji. Don ko mun komo kuma lami lafiya mu da alhajan nan wanda muka je cin premier vol. Kuma muna gode ma compagnie Niger Airlines da ya aza rana na 21 ga watan Juin, yake cinsu ne zai kawo mu, kuma yau muna 21 ya kawo mu. Amma muna jira mu gani karsan duka vol, lokacin da ne ku komo kuma za mu kare yi muku magana bisa transport na hajji 2024. Yanzu dai sai dai mu ce da vraiment alhamdulillah, pour le moment dai ba samu wani abin nan kuskure wanda ya ka yi magana bisan shi ba.
Alhazan su 7,000 ne suka yi saura da za a soma jigilarsu sannu zuwa sannu nan da zuwa 11 ga watan Yuli mai kamawa, in ji kamfanin nan Niger Airlines. Allah ya ba da ladan da aka je nema.
Har yanzu dai kan batun da ya shahi wato dawo da mahajjata na wannan kasa ta mutu Nijar biyo bayan kammala aikin hajji na wannan shekara, inda daga nasu waje shahararren kamfanin aikin hajji da umra na wannan kasa ta mutu Nijar, wato Babu Makka, na ci gaba da jigilar mahajjatansa domin dawo da su a cikin wannan kasa ta mutu Nijar. A yau innan jirgi na uku kenan da kamfanin aikin hajji da umra na Babu Makka ya dawo da su a nan babban birnin Yamai, sama da mutum 165. Wasu daga cikin mahajjatan da suka bayyana farin cikin su tare da nuna godiyarsu zuwa ga wannan kamfanin na Babu Makka da ya yi komi domin ganin cewa sun gudanar da aikin hajjin su cikin tsanaki. Zulha Gambo na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Kimanin mahajjata 165 ne na kamfanin hajji da umara na Baba Makka suka samu sabka a yau a hilin jirgin Diori Hamani, wanda shine jirgi na uku na alhazansu. Bayan kammala aikin hajjinsu na wannan shekara, fatan alheri, zaman lahiya, damuna mai albarka da roƙon Allah ya kama ma magabata CNSP su ne mahimman addu'o'in da alhazan suka ma Nijar.
Kamar yadda wasu daga cikin alhazan suka bayyana.
A sun yi mana abin ƙwarai, ba su da laihi. Allah ba sai laihi ba ko da mun gode. Allah shi albarka, sun ci mu, sun shashe mu, ba mu da yiwuwa, ba mu da kishirwa. Mun gode.
A ƙwarai ku, ƙwarai ku, mun yi da masu ƙasa da ƙasa da kowa, mun yi roƙon Allah da ƙyan ƙasa. Ko mun yi addu'a ƙwarai, kuma Allah shi kawo mana ruwa masu albarka. A samu abinci da zama lahiya da kwanciyar hankali, duk mun aikata insha Allah, Allah dai ya karɓa mana.
Wallahi yayi, tsarin yayi, wallahi. Yayi, mun gode wallahi. Mun ji daɗi wallahi, kuma ba mu wani matsala haka nan wallahi. Wallahi komi da komi, abinci lahiya lau, jiki komi, in baka da lahiya ma akwai likita ka tafi ka amshi magani. Wallahi mun gode.
Babu wata matsala, babu wata matsala. Lahiya lau jama'a, lahiya lau. Mun ka roƙi Allah kuma mun ka roƙa ma jama'a don lahiya lau, babu wani abu. Lahiya lau.
Akan mu dai can babu laihi ka, an kula da mu. Babu laihi ka wallahi. To farko dai abban sani dan mu yanzu zuwa gudana mun kai. Eh, Allah bai son ƙarya. Tunda dai suna kula da mutum dai, duk abin da mutum kace in kace ka ji wata matsala ma sai su zabura kai tsaye, sun zabura sun kai ka. Kuma in ga wani abu da hakan ga suna kula da mutum, to mi Allah hinsu. Kai sai mu ce Allah shi musu albarka.
A masha Allah, wallahi alhamdulillah. Mun zo lahiya kuma mun dawo lahiya, kuma suna kula da mu wallahi. Duk inda za mu a nuna muna inda ba mu sani ba, ko cikin ɗaki zaka inda baka gane ɗakin ka sai an hau an gwada ma inda zaka. Kenan alhamdulillah, babu kishirwa kuma babu yunwa. A an yi ɗaukar mota aka kawo a ɗauke mu. In kuma mun dawo a kai mota ta dawo da mu. In ki ga wanda ya dawo ƙasa sai wanda ya san wuri ko iya gane kawo kanshi. Amma muke alhamdulillah ba wata matsala sai alkhairi.
Kamfanin na Baba Makka na ci gaba da jigilar mahajjata domin dawowa da su a nan gida Nijar. Mu tuna muku da kamfanin na Baba Makka a bana duka alhazansu sama da 1000 sun je ne a cikin jirgin yawo cewa da vol régulier, ma'ana sun san ranar tahiyarsu kuma sun san ranar dawowarsu. Allah ya karɓi aikin kuma ya ba da ladan da aka je nema.
A gaida Hajiya Zulha Gambo da wa'annan rahotannin da kuma rahoton ta ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin Hajiya Zulha Gambo da tsara wannan shirin, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Shi Bala da Bagi nake.